Ga wannan na cire daga jikin motar da ka sa in gyara, kuma ban san ina zan mayar da shi ba.
Na gaya muku in za ku ciro abu ku dinga yi masa lamba. To yanzu wannan daga ina kika ciro shi?
A jikin motar, ban san ina zan mayar.
Yana Allah, wannan abun ne yake ta ban wahala, na rasa
inda zan sa shi, in na sa ta na magana ba.
Allah ki yadda shi kawai. Tafi ki yadda shi da Allah.
A jefar?
Jefar da shi.
Injiniya.
Injin Allah.
Ya kake? Wato an kwatanta min nan garejin ne?
Na'am.
To shine na ce bara in zo. Saboda ina tafiya sai in ji motata tana ɗaɗɗaukewa, tana an bani matsala haka. In ce bara in zo a duba min ita.
Jakin take ma?
Eh
To. Bara mu duba. Okay. Jamila kai. Jamila, Zariya. So, zo nan. Yawa, Zariya, kashe, kunna mu ga. Yawa.
Yawa, to ka ji ko tana ɗan jekin haka.
Na ji tana ɗan jikin da yawa ba.
Da Allah ɗan duba min.
To. Kinga. Kashe ta. Kashe. Ai, Allah ya taimake ka. Wato, in da Allah ya taimake ka ka zo guri na. Kaɗan ya rage, injin ya buga.
Allah.
Oga, wannan motan fa spinal cord ɗin shi ne ya samu matsala.
Ha? Ka ji ko?
Spinal cord.
Ka ji ko?
Spinal cord ɗin motan ne ya samu matsala.
Ka ji ko? To ai na gaya maka dama.
Dama mota tana da spinal cord ne?
Au, kai baka sani ba?
Sa, na gama sacin ɗin motar, financial springing ɗinta ne ya samu matsala. Ya yi condemn, sai an sauke shi gaba ɗaya.
Iye? Ka ji ko?
Oga, tana shan mai.
Eh, kwanan nan tana yawan shan mai gaskiya.
To power arm ɗinta ne ya ƙone. Ya samu matsala.
Ka ji ko? To gashi power amp ɗinta ya buga. Shi ne abin da nake gaya ma, ni kaɗai ne.
Wayanda za ka tadda kowa yana yin aikinsa a ɓangaren da ya ƙware, nake sa shi ya yi aikinsa. Kaga wannan inda ya ƙware daban da wayannan, gashi kowa ya kawo min report ɗin abin da kuma haka ne motar ka abin da yake damunsa.
Gaskiya ne, ni ma abin ya burge ni saboda gaskiya na daɗe ban ga inda ana aiki a ga mata ma a ce sun iya aiki kamar wannan garejin ba.
A ai
Abin ya burge ni matuƙa.
Alhamdulillah, ba wai alfahari muke ma ba, mu ba ma faɗar mu wasu ne, ba fata muke yi ma ba.
To wannan ta ƙware akan injiniyarin ɗinta da duba menene yake ƙarin inji koya.
Ƙyas ƙyas a inji ta sani.
Wannan ɓangaren wayarin da tashin mota da duk
Wani abu da yake wani maganeto na wani abu nan sa wannan.
shi kuma wannan kafa inda ɓangaren
Kafa ne. Ina gaya ma ba alfahari nake yi ba, duk garin nan ni kaɗai ne garejin da in ka zo ba za ka samu wannan matsalar ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya na ji daɗin da na zo na ga wannan gareji, kuma Allah ya sa mu dace saboda daga ganin su za su yi abin da ya kamata. Don ban taɓa tsammanin ina da matsala da mota ta kamar wannan ba.
Subhanallah, ai Allah ne ya taimake ka.
Amma bisa yanda suka yi ta bayani na gamsu.
Na'am. To yanzu abin da yake da akwai, ranka ya daɗe.
ku je sai na neme ku.
Wala ni saura kaɗan kuma ni dariya.
Allah.
Allah na kuna faɗa wasu abubuwan da kaina ma ba zai ɗauka ba, ni ban san shi ba ba.
Kai dai bari kawai.
Kai.
Kai in ba da abu me ma ka ce
Power am.
Power am.
Shi ya samu matsala ya kwanda.
Me ya kai power am cikin mota?
A to
Shi ne.
Ke ba hada wani wai spanner cord.
To ke in ba ga oga haka ba ya dan ba mu wani canji ne, in mun gama yanzu zai ba mu 500.
Kowa ka. Ƙwarai kuwa.
Dole mu faɗa haka kawai. Kin san oga in ba mu ci haka ba bai zai dan ba mu wani abu mai nauyi ba.
Allah kamar kin sani.
Ai kun bani dariya ma sosai wallahi, wani abu kuke faɗa ma wanda ni kana ba zai ɗauka ba, ni ban san shi ba ma.
Ba dole ba.
To kai in ba hakan aka yi ba ya kaga ya kamata.
A ƙwarai kwa gaskiya.
Kwana 2 zuwa 3 za ka ban.
Shikenan, ba matsala.
Confirm motar ka normal ka zo ka ɗauke ta.
Yanzu abin da za mu yi, bara in maka transfer koda na 180,000 ne.
A ka ba mu kuɗin complete mu je mu siyo kayan aiki mai ma aiki.
Ah, kika ce kin ji kamar yana maganar 400.
Eh.
Ki ji yana maganar 40,000.
To ai mu bai fiye ba mu 500 biyar ba ya danna
40,000.
Wallahi aikin kenan.
kuɗaɗensa a can a
Matsala shi.
Shi ya sa mu kuma muka duk abin da ya zo kwakwalwar mu.
Injiniya, complete fa kake cewa.
Complete za ka ban kuɗin, zan je in siyo kayan aiki ne tourist authentic. Na gaya ma tukumbo, zan siyo tukumbo in maka aiki.
Ba matsala. Ba ni account number ɗinka. Menene account number ɗin?
Yawwa gashi 00 23.
Ke in ba haka aka yi ba, ɗazu ma fa na cire wani abu daga cikin motar nan na kai masa. Ya ce wai in jefa. Ni kai na ban san daga ina na ciro ta ba.
Ashe? Shi ma bai san aikin shi ba.
Ke ne kawai a yi sha'ani.
Ai ana muna
Kawai shi ne.
Allah ji kan masu motoci.
shan
Ko ba
Amin ne.
rigima a gurin nan ai kai.
wa
Salamu alaikum.
Allah taimake ka oga.
Kai, ya na ga babu kowa ne, ina wayannan yaran?
Wallahi ranka ya daɗe, tun jiya wallahi mun yi dare da su ana ta aikin gyaran wannan mota, to da aka gama aikin sun tafi gida, amma ban san me ya hana su fitowa ba wallahi, tun da dai ba wanda ya zo.
A'a, haka muka yi da su? To ni ba zan lamunci wannan ba. Duk inda suka je ba za su zo, sai sun gaya min a ina suka tsaya. Har ƙarfe 1 mutum bai zo aiki ba, wani irin abu ne wannan? Ni ba zan yarda da sakarci ba, ba zai yiwu ba.
Wallahi ba wanda suka zo daga cikin su, ko ɗaya ba wacce ta. Ga 'yan halak ma, wallahi ga 'yan halak.
Na kwana.
Kai, za wurin daga ina kuke? A ina kuka tsaya ne? Ƙarfe 1 ba ku zo aiki ba, me haka?
Sa aiki ne ya riƙe ni.
Kai ko aiki fi kuke yi ne? In kun tashi daga gareji nan ko barikin kuke zuwa ku yi? Ha? To wani irin aiki ne a ce ba za ku zo da wuri aiki ba?
Mu ɗan yi wanki ne a gida ne.
To daga yau, bisa salatu wani, kadan ƙara samun ku duk kun mun fashi gaba ɗaya koran ku zan. Kun kiyaye ko? Ba ku je ku shirya ku fito aiki.
Ranka ya daɗe, yalla bai. Ranka ya daɗe, ai yalla bai, motar ka na ga an gama komai, ka ganta nan ma duk abin da za an gama komai. Inda kace mu tasa mun gama komai, abin da ya rage mana kawai ina gaya ma kai ne ka turo mana cikon kuɗi ka zo ka ɗau mota. Ranka ya daɗe, komai mota da ka ganta ma ba lallai ka iya gane ta ba. Mota ta yi randandan, ta yi ragal. Kawai abin da nake so kawai ka turo mana ragowar cikon balas ɗinmu, kawai ka turo a ɗauki mota. Amma mota ba wani abin da mota ta yi sansan da abin da ake so mota ta yi. Eh yalla bai, ai ba zan gaya ma magana yalla bai, ka zo ma daga gani da kanka. Kawai ka turo balas ɗin nan shi muke jira, amma mun gama komai yalla bai. Motar nan ni kai na yadda ta tsorata ni da na kalle ta. Mota ta yi ran ɗan ƙwarai ku. Eh an yi komai komai, ai yalla bai za ka yaba. Aka tabbatar da ni ƙwararre ne ni, gaskiya ne. Godiya nake. Eh a dai wannan lamba account ɗin da na turo ma ita za ka turo ma. Eh to shikenan yalla bai. Yawwa to ina jira.
Yalla.
Sweetie na, ɗakin ganin a gareji Allah Allah nake in ɗan ƙara sa in je in watsa ruwa in to. Kawai kin san ina son ki, na damu da ke da yawa. Wallahi sweetie, ai kar ki damu. Ai a jike nake na samu kuɗi. Aiki ya zo an abu ne kawai ki zo gareji daga nan sai mu fita mu ɗan je mu ɗan tafi holiday. Yawwa sweetie. Wallahi sweetie in ban ganki ba bana jin daɗi. Wallahi Allah ku sweetie na. A ɗan tsaya ɗan tsaya ɗan tsaya. Kai menene?
Yunwa muke.
Yunwa muke ji.
A kai shekarar ku guda kuna aiki a nan duk ba ku iya ba?
Ko kari ba mu yi ba fa.
Sandan na koyan aiki ƙarago ɗaya ake ba mu tun safe har dare. Ku ba za ku yi haƙuri ba? Ba ku iya aiki ba da haka za ku yi lalaci kuke so in dinga ba ku abinci kuna ci ku lalace?
Wallahi ciki na yi kuge yake min kamar an haɗa mun gobara a ciki wallahi.
Ni idona ya ma fara juya ne.
Kai ku nan ku je ku sai ɗan wake na 200. Maza ku sai ɗan wake na 200 ku ci, maza ku dawo bakin aiki.
200 mu uku.
Kuma mu uku?
Yawwa Alhaji, faka nan faka nan. Yawwa Alhaji faka. Faka Alhaji, yawwa salamu alaikum. Sannu da zuwa.
Assalamu alaikum.
Alhajin Allah.
Na gajiya.
Sannu da zuwa.
Ya aiki?
Na gajiya. Na gajiya. Alhamdulillah.
Masha Allah.
Me yake faruwa ne?
Nan ne garejin matu?
Eh ai nan ne nan ne. Ai ni ne mama to din.
To masha Allah, ashe ban bata ba.
Eh ƙwarai.
To an mun kwatance ne kuma an zuzuta mun ku kan kun iya aiki.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan ka kula da mota ta za ka ga an fara aiki.
Eh na gani wallahi gashi.
To a wani gareji ne sun ɓata min aiki kuma sun ɓata min rai.
It's too much.
So an ban labarinka da irin ayyukanku. Wannan ya sa na garzayo na taho.
Na'am, to me kake so a yi ma fa na bitin za a yi maka ko kuwa?
Ah, kaga an fara fenti. So kuma sun ɓata min aiki, saboda haka na taho gurinka zan nunnuna maka duk iya abubuwan da nake so kai.
Ai it's too late. Allah ya taimake ka ma daga garzaya ka tona. Wallahi tallahi.
So zan nunnuna ma ne?
Ba wani abu mun ka nunu dan nunnuna mun. Ba wani abu.
An dake ni ne a Daidaita Sahu ya daki mota.
Eh ya daidai saune da ke ka ko aka ake fama. Kaga wannan ma. Ta wannan laka ma suka shafa ma nan. Kaga laka suka shafa ma.
Laka?
Ai ina sun zo su lalata ma mota. Kaga nan ko kai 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 kai. Ta wannan ma ainihin ta subhanallah. To amma to nan
To ai in ka zagayo nan ma za ka. Kaga nan duk fas. Kaga nan gaba ɗaya ma an fasa min wannan.
kai nan gaba ɗaya wannan ɗin a to wannan ƴar ɗauka za a samu.
Kuma a garejin ne. Yes.
Wannan bambar kai kai to ya kalli wannan ƙafafuwan ma kamar da akwai cin ruwa a jiki.
Ba cin ruwa ba ne, haka aka ɗauko ta.
A haka aka ɗauko ta?
Eh, haka aka ɗauko ta. Ai ta kwana biyu ba a hau ba.
Ok gaskiya ne.
Eh, saboda haka dai ga ayyukan.
Ba wani abu kar ka damu. Na gani kuma Allah da zan ma abin da zaka ji daɗi. Kai farin ciki wani ma sai ka kashi.
Gareji nan domin mu aiki muke ingantacce nagartacce, saboda haka shi isa aikinmu yana da kyau. In dai mutum ba zai so kansa ko ya so a jihunsa ba, za mu yi masa aiki mai kyau. Saboda haka yanzu wannan duk wannan kwaltar da suka sa maka da wannan abin da suka zan cire shi in kankare in gyara ma motar ka, in ka zo sai ka kasa ma gane motar ka ce.
To haka nake so ai.
Yawwa.
Hakan yayi kyau.
Yawwa.
Sai dai wani hanzari ba gudu ba.
280,000 za ka bayar.
Me na 280,000?
Ai kaji ka saba zuwa birki hammata gareji wanda za su zo su yi maka dan kwankwashe kwankwashe ka umma kuɗi. Ni aiki zan ma authentic na gaske. Ina gaya ma fenti ma dan oda ne zan zo in maka shi. Ina gaya maka wani aiki zan maka na gaske.
Dakata. Motar kanta nawa take?
Ba zan ci in aka gyara ta yanzu in ta ci wannan 280 ɗin, ni ina mai gaya maka wani abu guda ɗaya, za kuma ka ga abu na ɗinsa. In motar ka da 280 ne kuɗinta, kwa 300 ne kuɗinta, sai ta koma 600.
Injiniya, a can gareji da na ɗauko a 20,000 ne muka yi da su.
20?
Za su yi min wannan aikin kuma sun fara. Saboda haka ka daidaita dai, ka duba kuɗin aikin nan, ka gaya min in sallame ka a fara min aiki na kawai.
Abin da za a yi, saboda na kai matashi ne mai jini a jika, kuma na tabbatar za ka kawo ma abokanka, ka ban 100,000.
Dakata, injiniya, bari in baka 50,000. Bari in baka wani abu ka fara aiki.
Gaskiya tsaya ka ji.
Zan ƙoƙari in ga na cika maka wani.
Tsaya ka ji, a'a, duka za ka ban kuɗin saboda abin nan ɗinsa duka za ka ban.
To ga dai sunan gaba ɗaya rabi ne.
To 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 ba wani abu.
So zan yi ma transfer, sai ka bar lambar wayanka, sai in ma ƙirga su a hankali. Kirga su a hankali sai in ga.
Ai ka san ranka ya daɗe.
Turo min da account number ɗin, zan karɓi lambar ka. Wannan shi ne.
Kana ji ko? Ba wani matsala. Ka je jibi ka zo ka ɗau motar.
Haka nake so ne.
Ba wani abu, ka je jibi ka zo ka ɗau motar ka.
Haka.
Ka Jamila! Kuna ina ne? Ina na kai? Yawwa, ku zo nan. Kun ci abincin ko? Kai, ba yake zancen wani wannan motar ina, gyara musu motar nan. Zo za a yi benefitin ɗinta, za a yi gaba ɗaya.
To ba matsala, an gama oga.
Eh, kakko na wani je benefitin ɗinta za a yi kusa.
Tayar mana da ita, je ki tayar.
Gyara musu, ba ka musu ita. A benefitin ɗinta. Yanzu a tashi ko ina.
Gyara mana ita oga. Gyara ma mota ƙalƙal.
Hello, sweetie. A ki shigo yanzu. Ki sauri ki toma. Ah, sweetie, ayo ina ji ka yau. Sweetie, maza ki shigo da Allah. Yawa.
Ni zan shiga.
Yawwa, ba wani
To shikenan.
Saboda haka ga ayyuka na.
abu.
Ba wani abu, kar ka damu.
Eh.
Abin.
Kai, lala ku kai ina san paper nan ne. Ku yi ƙoƙarin ku yi benefitin ɗinta mana. Oga, ba wani abu, kar ka damu.
Ran yaushe kenan?
Eh, jibi ƙarfe 4 na yamma.
Jibi. Na yau, gobe, jibi.
Zo ya karɓi mota. Yawwa. Eh, eh, kar ka damu.
Dala a kiyaye.
Eh, kar ka damu, kar ka damu, ranka ya daɗe. Sauka lafiya.
Na gode.
Yawwa, ranka ya daɗe, sauka lafiya.
Sai na.
Kin to ko? Sweetie, kin to? Yawwa, to shikenan, ke nake jira. Eh. Kai, wai ne ina san paper ka ne? Me na ce muku ne?
Oga tana ga tana
Ke Jamila, me haka ne? Ku ba benefitin ɗinta mana yanzu yanzu nan mu a ya haka ne? Me nake ce muku ne?
To wannan ina ya na ga garejin ba kuwa ban ga kuma mota ta ba. Ina ya je ne? Ya aka yi haka? Switch off? Allah ya sa dai ba shirme suka yi mun ba, sun san kuma na gaya masa ina da tafiya. A in yi haka ya bai kyauta mun ba. Na kwana garin mutane na gaya masa ina da tafiya, za su yi mun haka?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Ranka ya daɗe.
Tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Allah, kai ma a nan kake ne?
A ina, mota na kawo ni ma. Kuma na zo na ga babu kowa a gurin.
In na fahimce ka, kai ma gyaran mota ka kawo?
Exactly. Kuma na zo na ga ba a taɓa ba. Kuma jibi ya ce min gashi jibin ta yi.
Exactly, ni ma haka muka yi da shi. Na ce masa ma ni ba a garin nan nake ba. Ina kan hanya ne ya tsaye da ni. Yau ɗin nan.
To ba cinya ba kenan, kafar baya. Domin na je na kai mota ta wani gareji. Ba su taɓa min ba. Gashi yanzu kuma har kuɗi na zo na bayar ana ta zuzuta shi. Yanzu kuma gashi abin da ya min.
Kuma gashi ina ta buga wayarsa ba ta shiga.
Ni ma na buga gashi na. Dan kafin ma na zo sai da na kira shi.
Zuri! Fito, fito.
Jamsi, kin zo ne?
Amma dai ba oga ne fentin nan ba.
Ina ruwanki? Matsalar ki kenan, ina ruwanki ko shi yayi ko ba shi ba, ina ruwanki?
Matsalan ki kenan, an yi magana ki.
Ai duk zantattukan da kuke ina jin. Jiya a cikin dare oga ya sa aka yi wani fentin mota.
Na gaya miki ai, ina son oga ba zai iya fentin nan ba. Kina ce min ina ruwana, ina ruwana, ke ma kin gani ta ya oga zai iya wannan fentin? Ke ma kin sani ai.
Cikin dare ya sa aka fentin.
Haɓa.
Ko da Allah, ina oganku?
Oh, gyara kika kawo?
Wace ce wannan da bata iya gaisuwa ba?
Sai na kawo gyara zan zo neman sa?
Au. To.
Ke ba ki iya magana ba ko? An fasa miki kai da wannan abun.
Da bata san gagararru ne oga ya aje a tashar a garejin nan ba.
Abun ku ne naku na mata yasa ni ba zan sa baki ba.
Hello? Wai ina ka je ne? Na zo gashi nan suna mun nema masu min rashin kunya. Ka san baka nan ka kira ni na zo?
Abu ne naku na mata.
Wanda bata san gagararru ne a garejin nan.
Wallahi. Fasa mata kai.
Bata san kinji ba ne ba. Ya haɗa ba.
Mu je ciki kawai.
A wannan kinjin oga ne.
Wannan yarinya har yanzu tana nan.
Yanzu tun da safe kina nan saboda rashin zuciya. Ai saurayin naki ma bai damu da ke ba, dan da ya damu da ke da tuntuni ya zo ya.
Ina ta gan zuciyan? Baki ganta ba?
To ai wannan soyayya ma bai damu da ita ba, tun inda ya damu da ita tun da safe da ta zo nan ta mai waya, ai da ya zo inda take.
To sai ki ba mu wuri, za mu rufe gareji.
Ke hadda mai barazana da safe nan da daga waya wani kaza kaza. Ni na ɗauka ma da gasken ya damu da ita ne.
To gashi nan dai ba damu da ita.
To mu yanzu za mu tashi, in kuma za mu bar miki ki din to dan za mu rufe garejin.
Zai dawo ne. Za ku ga abin da za a yi.
Allah ya wadara irin wannan soyayyan gaskiya. Zo mu tafi. To ya magana za mu rufe shi garejin.
Kale ta ta kwana a gareji.
Ko a ban miki ki.
Anan ne garejin Mato?
Ya aka yi ne?
Wallahi motar mu ne, wallahi mun mata ki ina ta ki tashi.
Wallahi motar mu ne da mun je nan Shoprite mun dan shiga za mu so askirim, mun fito mun mata ki ya ki tashi.
Zuwaira, Zuri, fito aikin ki ya zo.
Me faru?
Wai mota ce ta mutu, sun tura da turi ma suka kawo ta, kunna mana ita.
Kawo makullin shikenan.
Yawa.
Allah kuma da ƙoƙari fa.
Ah.
Ta ki tashi.
To me kika gano mana a ciki?
Injin ɗin motar ne ya samu matsala.
Inji? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abokina, ka ji fa inji fa.
Inji? Inji.
Ina matsaro yake?
Ah, ya ne? Ya garin ya aka sanin ku da zuwa.
Dan
Yau sannu.
Yawa, ya ƙoƙari.
Wai motar mu
Gyara kuka kawo ne?
duba mana ɓangaren taya mu gani.
ne ya ƙi tashi.
Me matsalar?
Ai gabaki ɗaya wayarin ɗin motar ne ya samu matsala, ai an canja su.
To kun
Bayan inji wayarin?
Yanzu to kenan ya za a yi kenan?
ku kwantar da hankalinku, wannan ba wani babban gyara ba ne, ku ba da 50K a gyara mu.
Wannan motar daɗi ɗinsu ne muka je muka ɗauko akan za mu ɗan fita cilin, kuma yanzu ta samu matsala, idan ya dawo akwai problem.
Abokina, yanzu kana da wani abu na a hannunka?
A yanzu 500 ne a jikina wacce kawai na fito da ita za mu sha, za mu je mu siya askir. Yanzu guy, abin da za yi, wayanka a je a sayar da shi. A san yacce za a yi, nawa za mu kawo muku, ku yi mana afuwa, kun ga dai riskin da muke ciki.
Dan Allah yanzu kuma na haƙuri, dan Allah ina da wata zan je in fitar da ita na sayar.
A gaskiya za mu duba matsalar da kuke ciki saboda a yanda kuka yi magana.
Gaskiya ne.
Yanzu ba yacce za a ɗan lallaɓa motar nan ta tashi?
To nawa za ku iya ba da ne a gyara mu?
To yanzu me kike ganin nawa za a iya baki?
Yanzu dai tunda kun faɗi matsalolin da kuke ciki za mu tausaya. Amma fa akwai gyara fa, ga injin ga yaron, ku ba da 30K sai a gyara.
30K.
30,000 ko ta gaya muku, ku kawo ba matsala za a gyara.
To shikenan, in Allah ya yarda yanzu yanzu nan za mu je maka. Guy, a je a sai da wayan nan. Idan babanku ya dawo, kana ruwa ina ruwa, a san yacce za a haɗa 30K ɗin nan. Waya mu je da Allah.
Yayi, ba matsala, mu je kawai.
Da Allah nan ku jira mu.
Ai ƙoƙari za mu kafin su dawo mu ƙoƙari mu ci wannan ganimar mu gyara mu saka kuɗin aljihu mu yi watan nan.
Shi yasa ai na ce 30, kaga kowa goma goma kenan.
Yawa tun kafin oga ya zo.
Yanzu ke je ciki wajen kunna.
Wallahi.
To yanzu ba ma nan ba tukunna, ta ya za mu ci 30 ken, wa zai fara gyara? Ta ina za mu fara?
Duk cikin kowa yana da fikira za a yi gyara, ku za mu gyara, za mu ci wannan kuɗi.
Ba za mu gyara ba, za mu ajiye wa oga mu cinye kuɗin. Ai kuɗin ɗan waken 200 da ya ba mu na ya ishe mu, kun manta ne?
Kin kawo idea.
Mu cinye 10,000
Mu dai
Kawai mu je.
mu.
dudduba ta dai. Wai anya wani ba za ka kira mana abokin nan naka ainihin bakaniken nan na gaske zo ya gyara mana ba?
Wanda zai mana gyaran nan?
A'a, wanda tsorata. Ina ka taɓa?
Wallahi ma na manta inda na taɓa. Wallahi na manta inda na taɓa.
To sake taɓa, gwada mu gani ko.
Mu rufe mu rufe ko in sun zo mu ba su mota su haka.
Sake gwada mu gani.
A yau shi kenan.
To mu rufe ta a haka.
Shi kenan mu rufe ta, sauke sauke mu rufe. Shi kenan mun ci kuɗin gyara.
Idan sun zo kaga ba a taɓa ko ina ba.
Shi kenan mota ta tashi. Shi kenan.
Mun ci kuɗin gyara. Kin ciro mu kullum?
Mota ta gyaru.
Cire mu riƙe. Ciro mu kullum. Allah ya sa ya zo kafin oga ya dawo.
Ki sauri ki. Eh, kafin oga ya dawo.
I maza maza dan Allah.
Ki sauri ki fito, mota ta gyaru. Suna zuwa su ɗauki kayan su.
Ina ma a ce su dawo yanzu kawai su ba mu.
Kawai su ɗauki mota su tafi ba. Fito kawai.
Kake kashe motan, fito haka kawai.
Kar ki kashe. Fito. Ai gyara yayi.
Gyara ni ka san murna ta. Allah Allah nake, Allah ya sa su dawo kafin oga ya dawo mu karɓi kuɗin nan su ɗauki motar su.
In Allah ya insha Allah za su dawo kafin oga ya
Mota ya gyaru.
Ta gyaru kawai, ni ban ma san ina ya taɓa ba.
Wallahi ma ban sani ba.
Da ka gane ma inda suka taɓa. Mun ƙara so kenan.
Ah, ya laji mota tana sulo haka?
Yanzu ma aka gama gyaran. Amma yadda take a kunnen nan haka za ku tafi da ita gida har gida sannan ku kashe.
Aiki ya yake ko?
A normal.
Gyara yayi kyau sosai.
Yayi.
Hai, alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi wallahi, gaskiya
Alhamdulillah, Allah na gode. Gaskiya mu.
Amma ya maganan balas ɗin, kun zo da balas?
kun yi ƙoƙari. To masha Allah.
Kun zo da kash?
Maganar balance normal ne.
Kun zo da kash?
Mun zo da cash. Abokina, kada fa yaran nan su firina mana hankali fa, ya daga fitan mu dawowar mu a ce sun gyara motar nan.
To ai abin ne da mamaki, da ka fita nan da minti 10 a ce an gyara mota?
Ai shi na gani, abin da na gani kenan.
Gaskiya rabin kuɗin ne ya kamata mu ba su.
Gaskiya haka za a yi.
Saboda ka gane idan muka ce za mu ba su gaba ɗaya, ta iya wa ɗan mamura mu akai.
Eh,
Ka san bakaniken nan akwai kai.
gaskiya ne, haka ne.
Gaskiya rabin za a ba su.
Ba matsala.
Na san yacce zan musu.
Ai.
Okay, bye. Okay.
To ya ake?
Eh, mun zo da cash amma 15,000 ne.
Hamza mutane ba su daina tantance juna ba.
Amincin Allah ya tabbata a gare ki. Wato yau na zo miki da wani albishir mai matuƙar mahimmanci wanda in na faɗa miki za ki ji daɗinsa.
To ina sauraron ka.
To amma ga dukkan alamu ke ma na ga kamar akwai magana a bakin ki da yake so ki faɗa min, ki faɗa min mana.
Haka ne, kusan in ce mafarkin mu ɗaya da kai.
Dan Allah fa. Kina so ki ce min ke ma kin yi mafarki?
Eh mana.
To wani irin mafarki kika yi, faɗa min in ji.
Ka san wani abu? Duk duniya ba mai raba ni da kai.
Dan Allah fa.
Da gaske.
Sai ni. Wannan fa?
Shine Habib ɗin da nake baka labari. Ɗan makarantar mu.
To.
Wanda nake ce maka kusan shine dalilin cin jarabawa na, ya taimake ni sosai.
To.
Shine Habib.
To.
Sannu ko, salamu alaikum.
Alaikum.
Ya kake aiki?
Ayya.
Sannu.
To. Da gani dai na haka na yaba da shi. Sai dai kuma ban san daga ina ke.
Ai na ɗauka duk bayanin da za ka ji ta riga ta sanar da kai, ni a ce na sake maka wani bayani ko?
Dakta Hamza mutane ba su daina tantance juna ba. Ashe dai ashe jaura ba ta bar busa sanyi ba.
To, ba komai. Wannan ba matsala idan har ta aminta. Ba matsala, ya abun farin ciki ne. Wannan abu ne mai na farin ciki. In Allah ya yarda.
Kyan halilin zami wanda ya ja zai bi shi. Zuciya burgami in ta aje ta yi nishi. Hannu
Ce zai haɗa ni aure da Dr. Hamza.
Abban ne ya faɗa haka?
Abba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ɗauko shi hassada ƙyashi, to ku bar mutum mai yin shi. Duniya kenan, wani yayi rashi wani
Zan yi duk mai yiwuwa in taya ki da addu'a domin in ga Allah ya tabbatar mana da alkhairi tsakanin tarayya ta da ni da ke. Dan haɗuwar mu alkhairi ce.
Na ce ba na san shi, ba na san
shi. Zai bi shi. Zuciya
Ki yi haƙuri ki daina kuka. Ni na yi miki alƙawari zan taya ki da addu'a da duk wata irin gudunmawa da zan baki domin na ga kin cika burinki.
Fuffuke kan tashi wanda duka ya faɗa dole aje ɗauko shi. Hassada ƙyashi, to ku bar mutum mai yin shi. Duniya kenan, wani yayi rashi wani riba.
You will never change your destiny.
To bari ka jin gaya maka. Wallahi idan mazan duniya za su ƙare, gara in fita kwalta mota ta buge ni in mutu da in aure ka.
Kamar da na gaya miki kaddara shi, ni ma umarni na bi. Ni ma ina da wacce nake tare da ita. Ban yi shirin auren ba, inda na yi shirin auren ma ita nake shirin in aura. To ban shirya wa auren ba, shi sa ma ban magana zan aure ta ba.
Yanzu umarni ne na bin Alhaji. Magana da yamma shi ne yasa ba zan iya ƙetare magana. Kin gane? Wannan shine hanyar da za mu cimma alheri. Mu yarda da abin da suka tsara mana. Mu yarda. Kin ga ita ma take kira na. Shafa? Me haka? Me hakan yake nufi? Me hakan yake nufi, Shafa?
Duniya kenan, wani yayi rashi wani riba.
Are you mad?
Bari ka aka ce ko za ka ga hauka.
Shafa? Are you mad?
Kyan halilin zami wanda ya ja zai bi shi, zuciya burgami in ta aje ta yi nishi, hannuwa kai nuni da fuffuke kan tashi, wanda duka ya faɗa dole aje ɗauko shi, hassada ƙyashi to ku bar mutum mai yin shi. Duniya kenan, wani ya yi rashi wani riba.
Dokta.
Na'am Hajiya.
Wai lafiya na ga Shafa ranta a ɓace ta shigo ɗaki?
Lafiya kalau Hajiya. Lafiya kalau. Ba ta jin daɗi ne, ta ce mun kamar kanta yana ciwo, ba ta jin daɗi. Ba wani abu.
Allah ya tsare.
Dakta Hamza mutane ba su daina tantance juna ba. Ashe dai ashe jaura ba ta bar busa sanyi ba.
Shafa, an ɗaura aure ko? To alhamdulillah, Allah sanya alkhairi. Sai dai nasihan da zan yi miki bai wuce ki bi mijinki sau da ƙafa. Duk abin da ya ce da ke ki yi, ki yi. In ya ce da ke ki bari, ki bari. Ba bin ƙawaye, duk tsofaffin ƙawayen nan naki duk ki zubar da su. Kina ji na? Kuma abu ɗaya ne kawai zai ce da ke kaki sai ki ja da shi, shine duk wani abin da ya jibanci shari'a kamar sallah ko nafila ice da ke kaki ki ce to ki bari. Amma in dai sallah ce ta farilla to ki sallar ki. Ramadan idan lokacin azumi izo, in dai na nafila zaki ya ce da ke bai yadda ba ki ce to shi kenan. Amma idan ta farilla ce sai ki yi. Kina ji na da kyau? Ke ko ni ɗin nan ba ni da lafiya, ko wannan mahaifiyar nan taki wacce take zaune ba ta da lafiya, aka ce idan baki zo ba za ta mutu, ko ni zan mutu, ya ce da ke bai yadda ba to ki zaman ki. Kina ji na da kyau? To shine bin miji sau da kafa. Ba na son in ji magana. Kin san dai irin tarbiyyar da muka baki a nan gidan. To ragowar kuma iya hannunsa, yanzu shine malaminki. Kina ji na da kyau? Allah dai ya taimaka, Allah ya ba da sa'a. Eh, Allah dai isa mutu karaba. Eh, to da ni dai iya abin da zan iya faɗa miki kenan. Ban sani ba dai ko mahaifiyarki za ta so ta ƙara wani abu.
Abin da zai zan faɗa ai ka faɗa Alhaji.
To alhamdulillah.
Amma dai sai fatan alheri nake mata, Allah ya ba ku zaman lafiya.
Amin amin.
Allah ya ba ku zuriya masu albarka.
Amin amin amin. To alhamdulillah.
Haƙuri, rayuwa fa sai haƙuri.
Sai haƙuri.
Zaman gidan miji sai haƙuri.
Haka ne fa.
Tashi ku tafi ko? Kar dare ya yi.
Allah sarki, shikenan an raba ni da 'yata masoyiyata, rabin raina, in ba ita ba sai rijiya. Yanzu shikenan an raba ni da ita.
Kin dai ji abin da Abba ya faɗa miki, ya miki nasiha. Na san ki da haƙuri kuma na san ki da saurin fushi. Ki yi haƙuri ki zauna a gidan mijinki. Duk wata ƴa mace gatanta gidan mijinta.
Haka ne maganar da 'yar uwarki ta faɗa. Ki yi haƙuri. Ki san da cewa zaman aure ibada ne. Ki yi haƙuri, na san da cewa dukkan wata 'ya mace gatanta na gidan mijinta. Sannan kuma ki san da cewa wa man qaddara Allahu haqqa qadarihi, dukkan wata 'ya mace idan ta bi mijinta sau da ƙafa, Allah zai ba ta aljanna a ƙarƙashin ƙafarsa. Idan ta ɓata masa kuwa ya take, to shi kenan za ta shiga wuta.
Jar uba. To Alhaji wace ya aura ne? Anya wannan mai lullubin ba kai wacce katuwar ce. Alhaji na zai kai wannan. Da Allah ku yi da wuri saboda Alhaji gaggawa yake sai waya yake. Yawwa.
Ina maki fatan alkhairi. Ki biyayya. Allah ya ba ku zaman lafiya.
Yawwa ku dakata. Wace ce amaryar?
Gata?
Gata.
To ita kaɗai Alhaji ya bani umarnin in ɗauka. Don haka bayan amarya babu 'yar iska da ta isa ta shiga mun mota.
To ai ni ƙanwarta ne.
To ko tare aka haife ku?
To ai ni aminiyarta ce.
Amarya, bismillah. Ke, kuma shiga.
Ya za ta tafi ba tare da mu ba?
Ke, dakata.
Ƙafar mu fa ƙafar.
Alhamdulillah. Ko za mu daidaita ne? Ni ma kawai na san Alhaji zai iya biya min sadaki.
Da suwa za ka daidaita?
Da ke mana.
Allah ya sauwaƙe.
To ke fa?
Ina kiyaye. Ina baka da musifa.
Allah ya kiyaye.
Wannan abu da ka muna?
Lalle kam.
Iri-iri ya nuna muna baka da kirki?
Motar ma ka ba mu mu shiga ka hana mu?
Ware!
Assalamu alaikum. Baby, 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 baby. Yeah, Alpha. Kin gane cin na dawo ko? Za ki ce na dawo a makare. Yau wannan gan ina ya tsaya ne. Dan kawo min tea mana. Dan sha'in, dan tafasa jikina. Dan
An gaya maka an auro maka ni don in rinka dafa maka ci kana sha ko kuma in rinka girka maka abinci ne? Son ka nake ko kuma auren soyayya muka yi da kai?
Ikon Allah. Haba my baby. You are just joking ba? Eh? Why are you kidding me? My baby, dala, dala ki daina wannan wasan mana my dear. Ki je ki dan tafaso mana shi da Allah. Dan shayi. Ko dan na daɗe man maybe na makara shi yasa ko?
Ka san me? Wallahi, wallahi duk ranar da ka ga na girka maka abinci to ka tabbatar da cewa ka ci na ƙarshe kenan. Domin ka ci ajalinka.
Iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Wa in yastagisu ya gasu.
Idan kuma kana son lahira ta yi baƙo shi kenan.
Shafa? Shafa kina nufin ki za ki kashe ni kenan? Za ki iya kashe ni?
Mamaki kake?
Subhanallahi. Haba, my baby. You are just kidding me, my baby. Haba, you are just joking.
An taɓa wasa da mutuwa? Me zai sa ba zan iya kashe ka ba, son ka nake ko kuma ƙaunan ka nake? Kashe ka kan zan iya tsaf wallahi. Ko in gwada ne ka gani.
Haba baby, what is going on ne? Control yourself mana. Haba my dear, control yourself mana. Haba, just na lura maybe ban dawo da wuri ba kuma ba kya son girki. Bari in je in kawo mana take away mu ci. Me yake so ki ci? Eh? To shiru ma magana ce, ai na san me yake so. Already na san me yake so ki ci.
Ka san me? Kana ji na da kyau, ka buɗe kunnuwanka ka saurare ni da kyau. Wallahi, wallahi. Ka gaggauta rubuta min takardar saki shine kawai kwanciyar hankalinka, idan kuma ba haka ba wallahi kabari za ta yi baƙo.
Ikon Allah.
Na gaya maka kenan.
Haba baby na, haba my baby. Zan ko da yake bashi ma kawai. Ni na san me kike so. Na san me matata take so. Baby na. Bari je in kawo mana take away kin ji? My baby.
Dakta Hamza, mutane ba su daina tantance juna ba. Ashe dai ashe jaura ba ta bar busa sanyi ba. Kyan halilin zami wanda ya ja zai bi shi, zuciya burgami in ta aje ta yi nishi, hannuwa kai nuni da fuffuke kan tashi, wanda duka ya faɗa dole a je ɗauko shi, hassada kyashi to ku bar mutum mai shi. Dakta Hamza, mutane ba su daina tantance juna ba.
Ina son wannan aure da aka min da kai. Yau zan aiwatar da kisa a kanka domin koyawa iyaye da suke aurar da yaransu auren dole da kuma samari da suke auren matan da ba sa son su. Yau zan kawo ƙarshen ka. Wannan ina so ya zama darasi ga dukkan maza da suke auren mata da ba sa son su.
Me haka kuma? Me ke ƙwarin yi?
Ina yanka maka kokumba ne.
Kin ga? Iyayenmu sun haɗa aurenmu ne. Saboda mu samu zuri'a ta gari, mu tarbiyyantar da su, mu zauna tare, mu inganta rayuwarmu. Don haka suka haɗa wannan auren. Ba don ki ɗauki wuƙa ki rinƙa yanka mutane ba. Ba na son ganin wuƙan a hannunki. Ba na son ganin wuƙan a hannunki.
Me ya faru ne, dakta?
Ɗauki wani abu. Ɗauke shi. Ba na so. Ba na so.
Ni fa tun da abbanmu ya mana nasiha, wallahi na ji ina son ka sosai. Ya wuce.
A'a Shafa. Ɗauke shi wannan abu. Ba na son ganin wuƙan a hannunki. Je ki ajiye shi. Je ki ajiye shi. Ba son ganin wuƙan a hannunki. Shafa. Ba na so. Sai ki ɗauka ki fita. Ba na so. Ba na so.
Dakta Hamza, mutane ba su daina tantance juna ba.
Sweetheart? Sweet.
Ashe dai ashe jaura ba ta bar busa sanyi.
Tashi mana.
Na san kalan abincin. Na san kalan abincin da zan kawo miki. Na san shi. Ba sai ki faɗa ba ma. Na san shi.
To.
Yanzu zan kawo miki. Take away.
Yunwa ne haka da kake ji? Ga abincin fa na kawo ka ci.
Abinci?
Abinci.
Bari kawo mana take away ɗin. Kina amarya? A ce ki da kawo ki fara abinci? A'a. Take away yanzu wannan a ba Bala mai gadi.
A ba Bala mai gadi. Bai kamata a ce kina amarya kin fara girki ba. Wannan a ba Bala mai gadi. Ina mafarki yanzu kin ci abincin farko na mutuwa ta hannu.
Me ka ce?
Na ce mu ji mu sauri mu je restaurant din sai.
Kyan halilin zami wanda ya ja zai bi shi, zuciya burgami in ta aje ta yi nishi, hannuwa kai nuni da fuffuke kan tashi.
An zo kenan.
An zo, Anti Shafa.
Ya aka yi? Kalau, ya gida, ya su Umma?
Lafiyan su kalau.
To ya aka yi, ya labari?
Lafiya kalau, na same ki lafiya?
Kalau, na yi kewan gida sosai.
Gida ma yana kewanki, ni ma ina kewanki. Shi yasa ma na sato hanya na zo in ganki. Na san ki da saurin fushi. Haƙuri zaki, kin ji daɗi nasihan da ya miki. Na san dai auren nan ba kya so aka miki. Amma haƙuri zaki ki lallaɓi mijinki, aljannar ki tana ƙasan ƙafarsa. Ki haƙuri.
Haka ne Salma. Amma kin ga yadda yake mun tsawa, faɗa irin a birkice haka, zan kashe shi da sauransu. Ɗazu fa kokumba na kawo ina yanka mishi. Kawai ya mun faɗa in fita da shi, ai zan kashe shi. Ya tattara wuƙaƙen gidan nan gaba ɗaya waje da su.
Anya ba barazana kike masa da rayuwa ba?
Barazana kuma, Salma?
To ga maganin nan. Cokali ɗaya da safe. Za ki dinga amfani da shi cokali ɗaya da safe.
Salma?
Na'am.
Yanzu har da ke dama ake ƙoƙarin kashe ni? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A kashe ka kuma, dakto?
Gashi?
Maganin ta ne fa da take sha a gida. Shine na ɗauko na kawo mata.
To, na san dai na san maganin nan, na san kwalban maganin nan, amma ba lallai a ce ruwan maganin ne a ciki ba. Ba lallai a ce ruwan maganin kai, to ni ba likita ba ne? Idan abu yana damunta ba za a iya gaya min in kawo mata maganin da yake damunta ba? Ko kuma ita ta min bayani? Eh? La ilaha illallah.
Dakta, ni fa matarka ce. Amma kake ta min wasu zargi haka, zan kashe ka, zan kaza, in zan kashe ka da ban daɗe da kashe ka ba.
Ya.
A'a, ba dai haka ba.
Ba wallahi. Na fito zan fita. Na shirya, ina sauri ne. Saboda ina da patient da asibiti. So shi ne nake saurin da su.
Da Allah ka min wata alfarma ɗaya ba.
To.
Ina son ka kai ni gidan wasu ƙawata Jamila Musa.
Ke ko? Na gaya miki sauri nake.
Ina son ka kai ni tunda ta yi aure, wallahi ina ta waƙan zan je. Ban samu na je ba.
Ke matsalar yanzu in na ce ki shirya mu tafi ma sai ki wurin awa ɗaya.
Gashi na samu na yi aikin gida da wuri don mu fita tare.
Shikenan. Ki sauri, ina jiran ki. Haba baby na. Yau abun nan ga sun har mun kusa makara.
To afwan, i haƙuri.
Kallon motar nan. Yau ko taɓa ta ma bai ba.
Bala ke.
Kalli ƙura. Bala! Bala! Wannan mai gadi ina ne?
Ko me yake oho?
Bala!
Na Alhaji! Ya Hujjaj! Alhaji!
Na'am. Ina ka shiga ne haka?
Alhajin Allah, wato na ɗan zagaya bayan gida ne bawali. A yi haƙuri. Hajjaji Makatu.
To, Bala, abin da nake so da kai. Idan na dawo, to, ka same ni zan baka albashinka.
Allah taimake ka, Allah ƙara ma nasara. Ai watan bai ƙare ba. Saura kwana 12 fa Alhaji. Ko kai makuwa ne.
Allah sarki. Bala kenan. To ai hakan kyautatawa ce. Kana da iyali. Eh, kai ma abin nan ɗinka ka. To ya
Allah ya saka da alkhairi. Hajiya, ki miƙa min godiya gurin Alhaji. Na gode Hajiya, Allah ya saka da alkhairi.
Sorry, Bala.
Na maka alƙawarin wasu 'yan suturu kaya na sawa. To amma sai nake ka kaman bala ba za su maka cib da cib ba.
Ai ni da an ban Alhaji sai in kai wa tela ya rage mun. Wallahi tallahi.
Kamar na fi ka auki. Eh. To sai nake ga cewa me zai hana kawai zan baka wasu 'yan kuɗi sai ka je ka nemi yadi duka ko da kala uku ne.
Allah ya saka da alkhairi Alhaji. Godiya nake Alhaji. Eh, sai ɗinka kala biyar ɗin. Eh, ajiya da Allah ki miƙa min godiya gurin Alhaji.
To Bala, zan miƙa maka godiya wurin shi. Ai duk abin da aka maka ba a faɗi ba.
Allah ya ƙara miki lafiya Hajjaji.
Bala ke da. Je buɗe maka ba.
Hajjaji Bakat to.
Bismillah.
Salma, ina za a je ne haka?
Umma kenan, ba jiya na faɗa miki idan Allah ya kai mu ina so in je ni gidan Anti Shafa ba?
Ke ba kya gajiya da sintiri ne? Ki ɗan hutawa mana. To, shagwababbiya.
Ina so in je gidan Anti Shafa mu yi hira da ita ba?
To, ai na san ki sarkin yawo.
Umma fa ba daɗewa zan yi ba. Ina zuwa zan dawo. In ban je gidan Anti Shafa ba gidan wa zan je? Gidan 'yar uwata. Hasali ma idan na je sai ta fi kowa farin ciki.
Salma kenan. Amma dan Allah kar ki kai dare. Kin san halin mahaifinki idan ya zo bai tarar da ke a gida ba.
To Umma, insha Allahu ba zan kai ba, ina zuwa muna ɗan hira kafin la'asar na dawo.
A da lafiya, shagwababbiyar mama.
Umma sai na dawo.
A'a, to a da lafiya.
Bye bye Umma.
Ki gaishe ta, ke dai na gaya miki. Gidan antidi, gidan antidi. Kai.
Ikon Allah. Allah iko. Kai, wato wannan alhajin na yi sa'ar Alhaji ɗan arziki. Da gidan nan na ƙaunata wallahi. Yanda ya gwangwaje ni imin wa'annan kyauta ta hidindimu. Saboda haka ni ma wallahi wannan na kaza ne. Wannan kuma na lemo ne mai sanyi na jarka. Yanzu abin da ya fi dacewa da ni shine in je in nemi lemo mai mugun sanyi, in nemo biredi na ƙatoto. Yau zan gwangwaje daɗi he ne rayuwar turawa wallahi. Sai na ba kuma biya ta gun Audu mai tsire, na nemi tsinke takwas, sannan in nemi awara a wadace, nemi guri. Ai yau daɗi sai na gwangwaje wallahi. Allah na gwangwaje. Allahu akbar. Alhajin gidan nan da hajiya, Allah ya musu albarka. Suna ƙauna ta wallahi.
Gidan nan, gidan kaukin nan na daɗe ban zo ba.
Sosai ma.
Wallahi. To tun ina ga tun last time, when last na kawo ki ne.
Gaskiya ka kwana biyu.
Shi sa ba zan iya gane wurin ba yanzu. Kuma ba inda ce ne kaɗai ne ba, ba zan gane ba.
Yau dai za ta yi farin ciki zan zo gidanta.
Ki mai wahala. Daga nan ƙarashin kaɗan ne mai NAPEP sai ƙarasa miki.
To dakta, sai kuɗin ɗan sahu da zaka bani in ƙarisa.
Ba matsala, ba komai. So nan yanzu nan ga wani mai NAPEP can ma a sai na ga ya sauke wasu yanzu.
To, ai wannan sun yi yawa. Abinda bai wuce 150 za su ƙarasa da ni ba.
To baby, wanda abinki ke da zaki shiga wurin ƙawarki. Ai ko ɗan lemo da ai wage ɗan shiga da shi ɗan abun na.
Wallahi kuma za ta ji daɗi sosai.
Kuma ki ce na gaishe ta da yawa da yawa.
Za ta ji, na gode, Allah ya saka.
Yawa sosai sosai. Yawa, thank you.
Allah ya dawo min da kai lafiya.
Amin, na gode.
Kuma ina za ki na ga kin fito?
Zan je gidan Anti Shafa ne. Na ga kwana biyu ban je ba, ba mu samu ka.
Ki tabbatar kin dawo gidan nan akan lokaci.
To baba, insha Allahu zan kiyaye. Zan dawo da wuri.
To madalla, a da lafiya.
Me keke za ka kai ni sabon titi?
Daidai ina?
Daidai 'yan kankara.
To, hau mu je.
Salamu alaikum. Anti Shafa? Anti Shafa? Kai, na san Anti Shafa da mugun bacci. Anti Shafa? Ya dai na ga gidan nan a buɗe wayan kuma ina ta sallama babu kowa? Anti Shafa? To ina ta shiga ta bar gida a buɗe abinka da ɗan uwa ka dawo ka ta kiranta bata amsa ba. Anti Shafa?
Ga layin nan. Layin nan.
Aikin sauri bai ba. Na fita na bar gidan a buɗe. Allah sa ba wani abu ma bai. Tun da na gwangwaje kaina da abin arziki ai shike. Allahu akbar. Kai, duba Alhaji yadda ya mun abin arziki ɗan nan. Ai ni dai sa'ar mai gida a gidan nan. Wallahi na yi sa'ar mai gida. Haɓa. Tun da ya sa na da arziki dole ni ma Mai abin da yake so wallahi. Allah gwada da Alhaji.
Dakta Hamza, mutane ba su daina tantance juna ba. Ashe dai ashe jaura ba ta bar busa sanyi ba. Kyan halilin zami wanda ya ja zai bi shi. Zuciya burgami in ta aje ta yi ni.
Kuddahul mulkul kukudada. Kida da hunhundun duhudu. Dundurin kududuhu. Kudurin kuduhu.
Cap, me keke?
Hajiya.
Wallahi na yi mantuwa. Za ka maida ni gida ne. Domin na manta waya na kuma inda zan shiga dole sai da waya.
To ba matsala.
Sai in biya ka kuɗin drop.
To ba damu.
Yawwa, mu je.
To shikenan.
Kada fa na ɓata wa kaina lokaci zaman jiran Anti Shafa. Don hirar da nake so mu yi da ita fa mai yawa ce. Gaskiya na san Anti Shafa da dogon bacci. Bari in shiga in taso ta.
Dan da Alhaji ya gwangwaje ni da abin arziki. Ni ma dole in sha na. Ina ni ina koma ƙauye. Ni ba ƙauye wallahi. Wallahi dole in gwangwaje da abin arziki. Eh.
Mun baka aiki ka ƙi ka yi. Kai mana alƙawari a cikin 'yan uwanka za ka ba mu jinin mutum ɗaya. Ko mu mu ɗauka. Ƙuddari ya ji hauyinka, ya baka kuɗi ya yi ma abin da kake buƙata, ka samu duniya ka manta dai.
A gafarce ni, na yi kuskure. Ina so a mun afuwa. Ni da kan kaina na san ban kyauta wa Ƙuddaru ba. Zan gyara kuskure na, kuma a shirye nake da in kawo duk abin da ake buƙata. Domin Ƙuddari ya taimaki rayuwata, ya taimaki shiri na, ya bani gudunmawa a rayuwa.
Assalamu alaikum.
Wace wannan?
Me kaki?
Dakta, me hakan?
Dakta Hamza, mutane ba su daina tantance juna ba. Ashe dai ashe jaura ba ta bar busa sanyi ba.
Hannuwa kai nuni da fuffuke kan tashi, wanda duka ya faɗa dole a je ɗauko shi. Hassada ƙyashi, to ku bar mutum mai yi. Dakta Hamza, mutane ba su daina tantance juna ba.
Me haka?
Wannan wani irin gida ne? Ko dai Alhaji ya gina gidan nan da aljanu ne? Gida ba kowa, amma ga ƙara, kuma mutanen ɓoye? Ko mutanen ɓoye ne a gidan ne?
Salma! Salma!
Waye?
Lafiya Bala? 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 Lafiya me kake kallo a can? Bala?
Na'am hajiya.
Wai me kake kallo na shigo baka ma san na shigo ba?
Ba komai hajiya. Eh.
Ba komai.
A ba komai hajiya wallahi.
Ba komai.
Eh, haka dai nake tunani. Ba komai. Tare da Alhaji suka fita. Wannan gida ko dai an gina shi akan ɗakin aljanu ne.
Dakta, lafiya na ganka a gida?
Ina wurin aiki, ciki na ɗaure, zazzaɓi, ciwon kai ya rikita ni. Dan ma na samu taimakon gaggawa, shi yasa na dawo gida.
Wai Hajiya, na ya na ga gidan shiru, wai ina Salma ne?
Wallahi Alhaji, har yanzu ba ta dawo ba. Baka ga irin faɗan da ne mata ba akan kar ta zauna, kar ta zauna, amma yarinyar nan da ike ba ta jin magana sai da ta aikata.
Wato fa shi yasa fa yarinyar nan ba na son fitar yarinyar nan. Amma dole sai ta bata mutane rai.
Subhanallah. Sannu, ka samu ka sha magani?
Dan na taimakon gaggawa da na samu na asibiti, ai shi sa ma na ƙaraso haka.
Amma dai ya kamata a koma asibitin nan don yanayin jikinka.
Shi ko ai na samu sauƙi. Shi ya sauka. Na samu relief yanzu. Na samu sauƙi, my dear.
Ni ma wallahi abin da ya dawo da ni har na isa fa na manta wayana na dawo in ɗauka. Da ma mai mashin na zo na ɗauke shi drop.
To.
Amma yanzu bari in sallame shi yanayin jikinka nan.
To ai kin sa a ranki zuwa ɗin bai kamata ki canja ba. Bai kamata ki fasa ba.
To ai yanayin
Ki koma ɗin ki je ba matsala.
A'a, ai kana buƙatar kulawa ta, lafiyanka ta fi min.
Ai na samu sauƙi, my dear, na samu sauƙi.
A'a wallahi.
Na gaya miki tun asibiti.
Bara ma in je in sallame.
Kin ga ɗan taimakon gaggawa da na samu ciki abun ya yi sauƙi. My dear.
Bala? Bala mai gadi.
Na ajiya. Taji Makatu.
Daman dakta ya dawo yana kwance bai da lafiya shine kake ɓoye mu.
Hajiya, kina nufin Alhaji ya dawo gidan nan?
Ya shigo yana kwance.
Yawwa, na tuna na je siyan goro Hajjaju. Eh, na ɗan zaga bayan gida siyan goro.
Duk dai ba wannan ba, akwai ɗan sahu a waje. Sallame shi.
Duka za a ba shi Hajiya? Gaba ɗaya?
Duka za ka ba shi.
Ba za a kawo canji?
Kai ni.
To, Hajjaju Makat, Allah ya ƙara miki lafiya. Salamu alaikum.
Alaikum.
Ina mai nafef?
Gani nan.
Kai ne wanda ka kawo Hajiya yanzu?
Eh, ni ne.
To Hajiya ba ta samu damar koma ba saboda Alhaji ne ba ta da lafiya. Eh, ka ce a baka 1000. Saboda haka ka ɗan kawo wani abu ko?
Ka san daga yadda muke da kai. Sai dai fa muka je mantuwa na dawo na.
Kai, kai, yaro.
Da haka.
Ya za ka ɗauko Hajiya duk garin nan akwai mai baka 1000 in ba Hajiya ba?
To.
Ungo, daga dai ka. Mai
Eh, na ji.
My dear. Ai ina ɗan duba ne. Ina ɗan alhamdulillah.
Ya jikin ne?
Ina ɗan duba ne ai.
Bari in je in ɗauko wayana in sanar da ita ba zan samu zuwa ba don na san ta kira ni.
Bari in ɗauko miki kawai.
Dakta, kai da baka da lafiya?
Ai na warke. Ba na gaya miki allura da na samu ba, da magungunan na samu na abin na asibiti. To ai har na ma warke. Ke gani? Bari in je, ina zuwa. Bari in ɗauko.
Ni da kai na ɗazu da muka haɗu da ita sai da na yi mata wannan jan kunnen nan. Amma ga irin ta nan. Yanzu dai ba haka ba, ki sauri ki ɗau waya ki kira ta. Ce ne da ita maza maza ta dawo gida, ina son ganin ta.
Ji matsalar nata ko? Wayan nata a kashe yake.
To wato ta yi tsiyar kenan. Ko da yake ba laifinta ba ne. Eh, ba laifinta ba ne, laifinki ne, duk bakin ku ɗaya wallahi. Amma in ba haka ba ya za a yi in barki a gidan nan? Na fita nemo muku abin da za ku ci, amma shi kenan a ce yarinyar nan ta zo ta jirga ki ta fita, kina ji kina kallo, ba za ki iya dakatar da ita fi sabilillahi.
Dakta, Allah ya baka lafiya.
Amin. Shafa, wannan kallon da nake mai kaɗai, idan na kalle ki sai in ji jikina ba wani ciwo da yake damu.
Allah sarki ai.
To ki kira yar uwarta. Ba ta ce gidan yar uwarta ta tafi ba, kira yar uwarta ta.
Ina ganin wayata ce take ringin, bari in je in ɗauko ta.
A'a Shafa, bari in je in ɗauko miki. Zan ɗauko miki. Ki gane? Ba na so ki tashi daga kusa da ni. Ba na so ki tashi daga kusa da ni. Kallon da naki. Ba ƙaramin son shi nake ba.
To kuma da kanka zaka je ɗauko waya?
Shafa, idan na ɗauko miki waya shin na faɗi ne? Ko ci baya ne? Ba matata ce ke ba?
To ai shi kenan, amma dakta.
Tsaya, dakata da Allah. Ba na ɗauko miki waya. Gashi.
Ka gama Umma ce ta kira ni. Ga miss call nata.
A to bi kiran. Bi kiran ki. Bita.
Assalamu alaikum Umma.
Lafiya lau wallahi Shafa. Shafa, da Allah ki gaya ma Salma duk abin da take yi ta bari ta dawo gida yanzu yanzun nan.
Salma kuma?
Eh Salma, ki ce ta dawo gida. Abbanta na ta faɗa wallahi.
Bata zo ba ai.
Bata zo gidanki ba.
Amma bari in tambayi dakta. Dakta, Salma ta zo?
Ba ta zo ba, ta zo ba.
To ina ta je?
Ba ta zo ba, ba ta zo ba.
Bata zo ba, ki kira wayanta mana.
Wallahi na kira wayan nata a kashe yake. Shafa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta ji wai Salma ce aka ce ta zo gidan nan.
Ah, Salma ba ta zo nan ba. Amma ai da kin ɗan rufa mata asiri ba maki gidan wata ƙawata ta je da sai ki ce a ɗan duba wannan gidajen babu babu. Amma ba maki kuma daga baki ta zo. Ni jikin ne ma ne yake so ya dawo muku.
Waya na ji kina inna lillahi wa inna, me ya faru?
Wai bata je gidan nata ba.
Lallai. Dama sai da na faɗa, wallahi duk abin nan da yake faruwa duk bakin ku ɗaya ne wallahi.
Wai me yasa ko maza kuke yin haka? Duk abin da ya za ta yi wai sai a ce uwarta ce. Shikenan sai in ce ta tafi, ta ce mun fa gidan Shafa za ta je, gidan ƴar uwanta. Su je su yi hira. Shikenan kuma sai in ce ta je wani wuri Alhaji.
To dole mana. Mu da muka fita aiki mun je neman abinci. Ni ba dama kenan ni hankali na ya kwanta inda nake. Wannan wace irin rayuwa ce wannan fi sabilillahi.
To yanzu ma yarinyar nan ni ina ta shiga ne, ina ta je?
Sai ki ɗauki mayafinki ki je ki nemo ta.
Alhaji, ni ne ma zan ɗauki mayafi in je nemo ta?
Yi? Tun yaushe sai kin je kin nemo min inda yata ta shiga. Irin wannan abubuwan nan da ke faruwa yanzu a garin na ƙarshen ta yanzu in nan tawa an ɗauke ta an yi waje da ita ban sani ba. To gashi na inda ta ce da ke za ta tafi an bincika ba ta wurin. Shikenan sai mu zauna.
Umma, ina Salma?
Tana ina?
Ta kira ni a waya, na ji muryarta tana rawa Umma. Kuma ina ta kiran ta wayar ta kashe.
Dakta Hamza, mutane ba su daina tantance juna ba. Ashe dai ashe jaura ba ta bar busa sanyi ba.
Wanda duka ya faɗa dole a je ɗauko shi. Hassada ƙyashi, to ku bar mutum mai shi. Dakta Hamza mutane ba su daina tantance juna ba. Ashe dai ashe.
Alhaji, akwai abin da yake shirin faruwa da Salma. Kai gaggawan sanarwa 'yan sanda. Ina lillahi wa inna ilaihi.
Umma, yanayin muryar Salma da na ji a cikin wayarta in banda ita ce ba zan iya gane me take cewa ba.
Ɗauko min wayata in kira 'yan sanda.
To, yana cikin ɗaki?
Yana cikin ɗaki. Ke kuma tun yaushe kuka yi waya da ita?
Tun ɗazu ne, ina hanyar zuwa Abuja ma sai na dawo.
Lallai kai, dole sai an ɗauki mataki da gaggawa. Bara mu sanar da 'yan sanda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salma. Ya Allah, karki mutu a gidan nan. Karki mutu a gidan nan. In ki mutu ya zan da kawo ki a gidan nan, Salma. Ya zan da kawo ki a gidan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salma. Dan Allah ki tashi. Dan Allah ki tashi, Salma. Yanzu kin mutu kenan? Ba ki mutu ba, Salma, dan Allah ki tashi. Kar ki mutu a gidan nan dan Allah. In ki mutu a gidan nan ba sai ya zan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya zan yi da wannan gawar? Ya zan yi in ki mutu ya zan yi da gawar ki, Salma? Dan Allah ki tashi. Dan Allah. Dan Allah ki tashi, Salma. Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mutuwa na ban tsoro, mutuwa na ban tsoro, ba ta barin ko ɗan yaro, ba ta barin ko ɗan yaro, dole ne ta ɗauke ka, ta kai ka har cikin maƙabarta, ɗan uwana.
Ayyo Allah na. Salma, dan Allah ki tashi. Dan Allah ki tashi. Kar ki mutu dan Allah a gidan nan. Kar ki mutu a gidan nan. Dan Allah. Baki mutu ba wallahi, baki mutu ba. Da Allah kar ki mutu. Da Allah.
Ba ta barin ko ɗan yaro, dole ne ta ɗauke ka. Sarki Allah, Allah, yallabi dai na tuba. Rabana ka yafe ni albarkacin manzo nawa ɗan gata. Sarki, hai, wata ran ba ku ba ne bai yanzu gidan Alaji, haka ga mun daina shan lemu. Sarki Allah, Allah.
Dakta Hamza mutane ba su daina tantance juna ba. Ashe dai ashe jaura ba ta bar busa sanyi ba.
Wansa.
A sajan, yauwa.
Ranka daɗe sa.
Ka gama ɗaukan statement ɗin nasu?
Gaba ɗaya an ɗauka, ranka daɗe.
Ok, gaba ɗaya.
Eh, duk abin da ya kamata.
Su wannan yarinyar nan da aka kama su sai an yi rafin ɗinta.
Eh, shi ma duk an ɗauka, yana ciki, kuma yana ciki.
Yana ciki? Ok, to ka miƙa min su kotu.
To shi kenan, ranka daɗe sa.
Su kuma wannan ɗaya ɓangaren yarinyar nan, abin da nake so a kirawo iyayen yarinyar, sai a jawa iyayen kunne akan su jawa ƴaƴan su kunne, in so sai a ba su beli nasu.
Eh. Eh. Ba matsala ne. Ba matsala ranka.
Bismillah. Sajo, wannan aje a yi haka.
To shi kenan, ranka daɗe sa.
Aje a yi haka.
Ba matsala, ranka daɗe sa.
Alhaji, lafiya?
Ina fa lafiya.
Me yake faruwa?
Wallahi yarinyar wajena ce ta ce da ni za ta je gidan 'yar uwarta. Daga nan Hausawa zuwa Zoo Road, amma tun safe da ta bar gida babu ita babu dalilinta.
Ok. Kuma duk kun ɗan tattambaya dai ɓangare dai ɓangare ba ku samu dai wani labari ta ba.
Duk inda ya kamata mu tuntuɓa duk an tuntuɓa, amma wallahi babu dalilinta.
Ok. Inda za ta je gidan yata tana da aure ko?
Tana da aure.
Ok. Zan so in ga mijin nata.
Ta.
Kuma ba ku ji labarin wani azan da ka zuwa ta zuwa Hausawa?
Babu komai wallahi, ba wani accident.
Ok. Babu matsala. Insha Allah. Za ku ba ni hotonta?
Na'am.
In ya so akwai yara za mu ɗan ba su abin da za mu ɗan baza kuma mu ɗan binkita mu gani. Amma zan so in ga ita shi mijin yayar tata ba, zan so mu zauna da shi.
To amma dan Allah ka yi haƙuri DPO, ba wai zan koya maka aiki ba ne.
Eh, ok.
Duk kafin wannan ɗin mai gudana me zai hana ku baza abin nan ko mun naku da jami'an tsaro ko ina?
Ai ba zama za mu yi ba ai. Ba zama za mu yi ba, yaran za su yi nima zan yi.
To shikenan.
Ai gaba ɗaya za mu haɗu mu yi aiki.
To shikenan.
Eh, aikin ba na iya yara ba ne.
To alhamdulillah.
Eh, insha Allah babu matsala.
To madalla. To shikenan.
Eh, ina sauraron ka.
To madalla.
Yauwa.
To madalla.
Eh, babu matsala.
To
Daga ina kake zuwa ina?
daga Hausawa ta ce za ta je Zoo Road.
Ok.
Eh.
Kai gidanka Hausawa yake.
Ni gidana a Hausawa yake.
Ita ya ƴar uwar ta tana Zurot.
Ita kuma yawa ita kuma tana Zoo Road.
Ok.
Na'am.
Ko ba a ji labarin wani arzan daga Hausawa zuwa zuwa ɗin ba ko?
Duk babu.
Ok. Ba matsala. Za mu binkita mu gani insha Allah.
To shikenan. To madalla.
Yauwa.
To Allah ya taimaka.
Ina sauraron ka.
To madalla.
Yauwa.
A tashi lafiya. Tashi lafiya.
Sajan!
Dakta, ya jikin dai?
Sauƙi. Sauƙi sosai.
To, sannu.
Yawwa, da sauƙi sosai.
Wani lemu zan sa maka duk da dai na san wanda kake so.
Zaɓin ki ai shine nawa.
To, bari in sa.
Ta, my dear, ai samun ki a matsayin mata dace ne. Duk wanda ya same ki a matsayin mata, ai ya more, kamar yadda na more da na same ki matsayin matata.
Na gode da irin wannan yabo.
Ba komai, my dear, kin cancanci yabo. Ah, my dear. To yanzu ina ga ai za ki iya komawa. Tunda kin gani ma jikin na ya sama sauƙi, kin ga babu. Za ki iya komawa, ni ma sai in abun nan, so ki samu wannan sai ya samo miki mai adaidaita sau, sai ya kai ya mai da ke. Sai a kira shi shata ya shatar naki zuwa inda za ki abu nan ko?
Ni fa gaskiya yau ba inda zan je. Na haƙura da fita. Kawai ka faɗa min in akwai abin da kake so in dafa ma.
My dear, ai wannan ma kawai dai ka bani ya wadatar. It's okay. Wannan ya ishe. Ne kuma komai na yanzu lafiya lau.
Dakta, ka san na gwada kin ɗakin nan na yi na yi ya buɗe yaƙi?
Ai ko lokacin da na ɗauko miki wa ai da na jawo shi nima na ƙara buɗewa jin abun nan Ya ƙi buɗuwa, ina ga mukullin ne ya hargitse. Kin gane mukullin shi ya hargitse. Amma
Hello? Police. To, eh yana nan.
Ina da
Ga shi wai police ne ya kira ana son magana da kai.
Kuma? Alo? Alo? Eh? To ba matsala. Ba matsala. Ga mu nan zuwa. Ga mu nan zuwa.
Dakta Hamza mutane ba su daina tantance juna ba.
Ya dai?
Ashe dai ashe jaura ba ta bar
Dakta, ko dai wani abin ne ya faru da Salma?
Wa ya sani? Wa ya sani? Ni dai na san bata zo gidan nan. Kina kin ga bata zo gidan nan. To kin san matsalar wayannan 'yan sanda da bincike-binciken su. A garin bincike-binciken su ba su tono wani abu su biyu ku za su iya zuwa gidan nan masu ce za su yi bincike. Ki dai kawai tashi mace, tashi mace.
Dakta, ai ka bari mu canza kaya ko.
Me kayan ki suka yi? Me na suka yi? Ɗakin ma ya ki buɗuwa. Ɗakin ma ba zai buɗu ba. Mu je kawai, mu je haka ba matsala. Mu je haka. Tashi.
Ka shirya ne yanzu?
Eh.
Dakta Hamza mutane ba su daina tantance juna ba. Ashe dai ashe jaura ba ta bar busa sanyi ba.
Me kake ta saka a can ne? Naga kana ta abu.
Ki kalli suna ne nake ta nema. Ban gan shi ba.
Kyan halilin zami wanda ya ja zai bi shi.
Mu ci ko?
Zuciya burgami in ta aje ta yi nishi. Hannuwa kai nuni da fuffuke kan tashi. Wanda duka ya faɗa dole aje ɗauko shi. Hassada ƙyashi.
Na'am umma. Dan Allah ki shiga duk inda kuke zuwa wurin ƙawayen nan. Da Allah ki duba mun ko za ki ga Salma.
Insha Allah.
Tun jiya da safe fa ta bar gida har yanzu.
Insha Allah ki yi haƙuri. Insha Allah zan duba.
Dakta, ina ka je ka ɓoye Salma?
Sau nawa zan ta magana nan ne? Sau nawa zan ta wannan magana? Ina na sani.
Dakta, akwai wani muradi a zuciyarka da ka daɗe kana so ka cimma akan Salma. Oke, shine ka samu dama ka ɓoye ta.
Ka gane ofisa, ni fa baiwa Allah nan rabon da in ganta da idona ko in ji ɗuriyarta aƙalla kusan kwana 9 kenan ko 6 ko 9.
Dakta! Silent. Kana ji na?
Eh.
Oke, kashe ta kai?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga dan Allah dan Annabi ku daina damuna akan harkar ofis ɗin nan. Kun san ku halin da nake ciki? Haba dan Allah. Ummi, dan Allah dan Annabi. Kasancewar ke ya mace ce ba inda ba za ki iya shiga a unguwan nan ba. Duk inda kika san cewa yarinyar nan tana shiga, ki shiga ki je ki dan yi mana sabe.
Dan Allah dan Annabi, dan shigarki zai taimaka mana sosai kuwa.
Insha Allah Abba, zan duba.
Yawwa.
Duk na san muna shiga insha Allah.
Yawwa, dan Allah kuma muna nan muna jira da gaggawa ki zo ki sanar da mu duk abin da yake da akwai.
Insha Allah.
To madalla. Allah ya taimaka. Dan Allah ya zita shi ki tafi. A taimaka dan Allah. A taimaka.
Umma. Umma, dan Allah ki yi haƙuri Umma. Dan Allah na san ba daɗi, zan bincika insha Allah duk inda take zan nemo ta. Umma ki haƙuri dan Allah, Umma ki haƙuri. Zan je zan duba insha Allah.
Yanzu ke ba magana ce ta kuka ba, kawai yanzu addu'a za mu rinƙa yi yanzu. Addu'a shine kawai abin da za mu sa gaba. Insha Allah bi iznillahi ta'ala Allah zai bayyana ta duk inda ta shiga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kisa kuma?
Dakta Hamza, mutane ba su daina tantance juna ba. Ashe dai ashe jaura ba ta bar busa sanyi ba. Kyan halilin zami wanda ya ja zai bi shi, zuciya burgami in ta aje ta yi nishi, hannuwa kai nuni da fuffuke kan tashi, wanda duka ya faɗa dole a je ɗauko shi, hassada kyashi to ku bar mutum mai yin shi. Dakta Hamza, mutane ba su daina tantance juna ba.
Kamar ƙwaro?
Ka je ka nuna mana inda ka ɓoye Salma.
Wa'annan abubuwan suna rikita min ƙwaƙwalwa. Na kasa fahimta, na gaza fahimta har yanzu me yake so ya faru ko kuma me yake shirin faruwa ko me ya faru.
Ƙarfe nawa ka bar gida?
To da yake a lokacin ina cikin ɗumamar yanayi, zazzaɓi ba zan iya gane wane lokaci ma na dawo, wane lokaci na fita. A yanzu haka ina fama da matsanancin ciwon kai, asibiti nake so in je.
Dakta.
Na'am.
Na ga lokacin da za mu fito, kamar yanayinka akwai alamun abin da kake ɓoyewa.
Shi ne na ce ina cikin ɗumamar yanayi ne, zazzaɓi.
Ya kamata ka faɗa mana gaskiya.
Zazzaɓi.
Dakta.
Na.
Abin da nake so da kai, da yiwuwar zan sallame ka yanzu ka tafi.
To.
Amma to zan ƙara neman ka.
To.
Amma baka sani ba na so ka ɓata mana lokaci, ka ɓata kanka lokaci.
Ba ɓata lokaci. Ai abin da na sani shi nake faɗa. Ba zan faɗi abin da ba sani.
No problem.
Abinda mutum ya sani ai shi ke faɗa.
Dakta Hamza, mutane ba su daina tantance juna ba. Ashe dai ashe jaura ba ta bar busa sanyi ba.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Danka.
Yawwa. Yaya malam?
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Lafiya.
Kana lafiya?
Lafiya kalau.
Me ake ciki da labarinta ne?
To yanzu dai daga police station muke can din ma muna ta abin nan, ana ta yana ta iya ƙoƙarinsa na binciken. Kuma ya cin Allah da nan ba daɗewa ba zai lalubo ta.
Kwarai kwa, ƙwarai kwa. Ai ni na je police station, ni ne na je na kai rahoto. Ashe har ya kira ka?
Ya kira ni naje. Naje to amma baba. Shawara.
Na'am.
Su fa 'yan sandan nan.
Na'am.
Abin nan fa da suke ba su aki. Kullum sai dai a ɗauka a kai musu, a ɗauka a kai musu. Kuma har yanzu abu shiru. Kai kana ba su kuɗi. Ana abin nan suna ta ce maka suna ciki. Abu shiru. Me zai hana mu dawo ta wata sigar? Ga social media ana yi ta yi a wayoyi. Mu ba samu 'yan social media mu ba su sai ta tura mana saƙonni, sai ka ga abu ya bazu, sai ga an dace.
To kaga ba ruwa na da zance social media, duk wannan ɓata lokaci ne. Ehe, tunda dai abin ya fi ƙarfin su, mu ko za mu je mu gaya wa Allah.
To
duk wanda yake da hannu a cikin ɓata yarinyar nan yana zaune, na baka nan da zuwa 'yan kwanaki kaɗan wallahi za ka samu labari kowane ne yake da hannu yana zaune cikinsu zai bindiga zai fashi. Ehe, ai abin bai fi ƙarfin Allah ba. Bai fi ƙarfin Allah ba. Mu ko za mu je mu gaya wa Allah. Mu da muke da yanda za mu yi. Kawai nan dai kawai abu doka ne shi isa muka ce bara mu je mu sanar da hukuma, amma tunda abin ya zo da haka to shi kenan. Social media din me?
Amma baba, to shi ba ka ganin cewa irin masu kidnapping ɗin nan ne kidnappers suka kidnapping ɗinta?
To ka taba ganin kidnapper sun yi kidnapping ɗin ya muta? Duk wayoyin nan da suke nan akan haka ne fa na aje, har yanzu babu wani mutumin da ya bugo min ya ce ga fansan da yake buƙata a kawo. Inda su ne ai da tuni an bugo. Ka taba ganin sun kama mutum cikin yan kankanin lokaci ba su aika sako zuwa gidan wannan wanda suka kama ba?
To Allah kyauta. To Allah kyauta. Amma fa baba fa gaskiya magana yan sandan nan fa. Wallahi garin hakan wata za su iya zuwa su kama ma wanda bai san hawa ba bai san sauka ba. Su laƙaba masa wannan, idan suka rasa ya za a yi ya za a yi ya za a yi, kuma sun riga sun anshi kuɗinka. Wallahi su ɗauko wani su ce shi ne. Saboda sun riga sun karɓi kuɗinka.
To ba komai. Eh, ba
sai su laƙaba wanda bai san hawa ba bai san sauka ba.
Su je su yi ta yi. Mu ma muna da inda za mu yi. Idan zancen yan kidnapper ne, ka taɓa ganin inda yan kidnapper suka ka shi yasa duk wayoyin nan na fito da su. Inda su ne ai da tuni sun kira mu.
Haka ne, to ni zan koma.
To yi kenan, a sauka lafiya.
Ni ma zan ci gaba da ya ƙoƙari na.
To ba komai.
Zan ta gwagwarmaya in Allah ya.
Abin ne da akwai ganganci a ciki. Ehe.
Haka Allah ya kawo.
Ehe. To madalla. Mu a gaya mana wani maganan social media, social media din. Idan ku mutum yana zaune bara ki kwantar da hankalinki, za ki ga abin da zai faru kwanan nan. Ka samu hotunan da na turo ma? Yau wato ga wasu na yanzu ma zan sake turo maka su. To madalla. Ehe, to madalla, na gode. Madalla.
Wai bai sami ta ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya gida? Wallahi umma, duk inda zan zazzagaya na zazzagaya inda duk na san muna zuwa kuma ban same ta a can ba gaskiya. Na shiga.
Dakata, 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 jeki, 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 jeki.
Kyan halilin zami wanda ya ja zai bi shi zuciya burga.
Ina jin wa'annan ana namijin ƙoƙari. Na gani cewa kawo abin ƙarshe. Kin gani? Insha Allah za mu ci nasara bi iznillahi ta'ala.
To wai ina yarinyar nan ta shiga?
Ba komai, duk ma inda take.
Waye ya ɗauki yarinyar nan?
Ba komai, ba komai, ana nan ana na baza malamai, ana nan ana ta addu'o'i. Eh, ana nan ana ta addu'o'i.
Kwantar da hankalinki, ki
Na kasa bacci, ba na iya bacci.
kwantar da hankali, kar ki zo ki kamu da hawan jini. Insha Allah bi iznillahi ta'ala za a ganta duk ma inda ta shiga. Shikenan, je ki.
Dakta Hamza, mutane ba su daina tantance juna ba. Ashe dai ashe jaura ba ta bar busa sanyi ba. Kyan halilin zami wanda ya ja zai bi shi, zuciya burgami in ta aje ta yi nishi, hannuwa kai nuni da fuffuke kan tashi, wanda duka ya faɗa dole a je ɗauko shi, hassada ƙyashi to ku bar mutum